A Asabar kin nan dai ce aka gudanar da bikin ƙaddamar da aikin nan na gina hanyar Maraɗi Zandar mai murabba'in kilomita sama da 240. Gwamnatin Nijar dai ce ta ɗau nauyin wannan aiki sakamakon samun kuɗi daga Babban Bankin Duniya. A tsarin ministan gine-gine na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu. Firaministan ƙasar Nijar dai ne Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙaddamar da wannan aiki. Wannan hanya dai ana shan wahala gare ta sosai, musamman ma direbobi da suke kai kawo kulliyomin.
Shura kawai ka bi ka wuce, nan ne za ka shan wahala. Dan domin Allah, akwai wani aboki na wanda ya yi lori daga Difa, shi saboda hanyar nan ma ne ya ce shi gaskiya ba zai ƙara komawa Difa hanyar nan in ba ya ga an gyara ba. Wurin kewaye wahala za ka sha, har kare mota kana iya.
Bayan haka dai waɗansu direbobin sun yi alfahari da ƙaddamar da wannan
Laji har gani ko can da ma muna kwara da ita, tunda mu mun yi matsayin muna zuwa Agades. Yanzu gashi Allah ya kawo mu, ba mu da wata matsala hanya da ta wuce yanzu Zandar Maradi. Kuma abin nan tun ana ganin shi yana nesa yana nesa, gashi Allah ya kawo mu shi yanzu ya zo, har gashi za a fara aiki, muna cike da farin ciki.
Ta zai zamanto tamkar samun wata makoman miliyoyin al'umma ne na cikin jihohin guda biyu.